Cani, ɗana, kana tare da uwarsu za Hafsatu Alma Bada Gishiri. Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah na gaba da iko, ba mutum ba. Allah ya baka iko, ka riƙa, Allah shi riƙa maka, mahasada su ji kunya. Na gode, Allah ya sa maka albarka, Ubangiji Allah shi kare ka duk ƙurar da ta biyo baya wadda ba ta alheri ba, Allah shi kakkaɓe maka ita. Kai ko ka kakkaɓe ta, muna nan tare da kai, muna goyon bayan ka 100% kullum sahiya ta Allah kana cikin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche, ta yi daidai da 16 ga wata na 5 na Musulunci, Jimada Ula, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 11 Nuwambar miladiya 2024. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, mun ji saƙon Hajiya Hafsatu daga garin Bada Gishiri. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya miki albarka, kamar yadda ki yi fata nagari da addu'a ta alkhairi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wato a rayuwata ina ganin jagorori a duniya, ban taɓa ganin jagora wanda al'umma suke yabo na cikin ƙasarsa da ma waɗanda ba 'yan ƙasarsa ba, wallahi kamar wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka gani. Kuma wannan yin Allah ne, saboda kyaukyawan niyya ta ɗan Adam da alkhairin da ɗan Adam ya ɓoye a cikin zuciyarsa wanda Allah kawai ya sani. Allah da kansa ke maka farfagandin al'umma su soka. Ku duba ku ga malaman Najeriya yanda suke huɗuba, su katse huɗuba su yi addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. In mu 'yan Nijar na, ka ce mu 'yan Nijar na, to su waɗanda ba 'yan Nijar ɗin ba, 'yan Najeriya, a bar magana 'yan Najeriya waɗanda su yarenmu guda Hausa, akwai baƙar fata waɗanda wasu Turanci ne suke yi, wasu Angile ce suke yi, akwai farar fata waɗanda kwata-kwata ba su san yaren Hausa ba, amma Allah ya cusa musu ƙaunan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Za ka iske Bature ko kuma Baturen baƙar fata ya kawo kyamara yana yabon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Saboda mi? Saboda adalci da kyaukyawan niyya da gani yanda waɗannan bayan Allah suka jajirce don taimakon ƙasar Nijar, da gani yanda suka jajirce, suka yi tsaye da cinanuwansu, suka yaƙi turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, suka ba da rayukansu, suka ce sun yarda wallahi sai dai a kashe su game da Nijar. Wanda ba dukkan mutum na iya wannan ba a wannan rayuwa. Saboda haka Allah ya yi musu albarka, Allah ya zuba musu albarka, Allah ya taimake su, Allah ya sa musu albarka a cikin zuri'ansu, Allah ya sa musu albarka a cikin gidaddajinsu, Allah ya sa musu albarka a cikin mulkinsu, Allah ya sa musu albarka duk inda suka kaɗa ƙafarsu. Wannan addu'o'i dare da rana muna yin su ga waɗannan bayan Allah, saboda mun ga ci gaba a ƙasar Nijar. Sun yi abin da mutanen da suka shekara 12 suna mulki ba su yi ba wallahi a Nijar. Domin babu irin zanga-zangar da ba a yi ba Nijar domin a rage kuɗin isansi, isansin gade da aka gino wanda bawan Allah mai girma Tandja Mamadou, Allah shi masa rahama, Allah ya ji ƙanshi, ya shiga betowa suka ce ruwa na. Babu yadda ba a yi su rage shi, sun ka ƙi rage mu mutane. Yau gashi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zaka yan rage. An ka zaka an ka rage mu mutane kuɗin siminti, an ka rage mu mutane kuɗin asibiti, ga ayyuka nan kala-kala na noman gandari, na kaza, na kaza, ga na'urori nan da aka so na kula da ainihin wato bayan Allah ta ɓangaren kansar, ga matatan mai. Kai, alkhairi ya yi yawan da ma ba za ka iya kawo shi ba wallahi. Ko suniya da yaƙinin cewa wallahi in ba rubutawa sun kai ba, ayyukan da suka yi a cikin Nijar ya kai matsayin da su kansu za su manta da wasu ayyuka. Sai in rubuta an kai an ka aji wallahi.
Saboda kowace rana in aka kwa aka tashi, alkhairu wa'yan bayo Allah ake gani. Allah ya ci gaba da taimakonsa. Allah ya ci gaba da taimakonsu. Allah ya ci gaba da ɗaukaka su, Allah ya ci gaba da dawwamar da su akan wannan mulki na ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allah ka tsare mu da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka kiyaye mu da shi. Allah ka karfafe sa da dukkan mambobi na majalisar ceton ƙasa CNSP, da dukkan ministrori waɗanda suke goya masa baya, da dukkan prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da dukkan AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da dukkan gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya. Duk waɗanda bayan Allah, in kana kallon talabijin na ƙasa kana gani yadda suke ba da gudunma, yadda suke ƙoƙari, yadda suke shiga cikin dazuzzuka, yadda suke ayyuka domin taimakon talakawa, yadda suke haɗuka tashi akan talakawa. Ya Allah ka taimaki waɗannan bayan Allah. Allah ka shiga a cikin al'amuransu. Ya Allah kada ka bar su da ƙwarewarsu da dubararsu. Ya Allah duk wanda ya tinkare su Allah ka wargazar da shi. Ya Allah duk wanda ya fuskanci su Allah ka lalata shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mu kan mutanen Nijar sai mu yi godiya da Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode da wannan kyauta da kai yi ta wayannan jagorori masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da majalisar ceton ƙasa CNSP. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka tsare mu su, Allah mun baka amanar su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.